Alaikum wa rahmatullah. A yayin da muke murna da farin cikin shigowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokaci guda muke jaje da juyayin abin da ya same mu a tarihin harkar musulunci a daidai irin wannan lokaci na 1 ga watan Rabiul Awwal. A irin wannan rana, harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ta saba gudanar da biki na canza tuta ta Ashura mai ɗauke da Labbaika ya Husaini zuwa ta Maulidi. A ranar Asabar 1 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1437, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2015, jami'an sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabansu Yusuf Tukur Buratai, a bisa umarnin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tare da gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i, la'anatullahi alaihim ajma'in, suka dirar ma almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah da ke bikin sauya tutar maulidinsu Husainiya Baqiyatullah da ke kan hanyar Sokoto da ke birnin Zaria ta jihar Kaduna. Ba tare da wani gamsasshen laifi ba, inda suka fara harbi da tsakar rana yayin da suka kashe mutane masu ɗimbin yawa a Husainiya. Sannan da misalin ƙarfe 10 na dare suka rankaya gidan jagoran harkar musulunci Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah da ke unguwar Gyallesu a birnin Zaria. Isar su ke da wuya suka fara harbi ba ƙauƙautawa, inda suka kashe matasa, tsofaffi, maza da mata, yara da manya, tare da wani laifi na shari'a ba. Fiye da awowi 48 suna kisa ba tare da wani dalili ba a Husainiya da gidan jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Tun ranar Asabar ba su gajiya ba har sai da suka cimma Sheikh Ibrahim Zakzaky a cikin gidansa bayan kashe almajiransa fiye da 1,000 a ranar Litinin. Sun harbi jagora Hafizahullah tare da matarsa Malama Zinatuddin Ibrahim mai bashi kariya tare da 'ya'yayensa da suke tare a wannan lokaci. Sun masa harbin mutuwa, tabbas sun kashe shi. Allah ne subhanahu wa ta'ala bai ga damar karɓar rayuwarsa a wannan lokaci ba. Wannan bai ishe su ba, suka ƙone gidansa tare da rushe gidan. Sannan suka kama shi tare da matarsa suka tsare su na tsayin shekaru 6 ba tare da kulawar likitoci ba, suna ɗauke da harsashen bindiga masu guba a jikinsu. Bayan haka, sojojin sun je makabartar shahidai da ake kira Darur Rahama suka rushe gine-gine tare da tone kaburburan da ke makabartar. Bayan haka, sun je gidan da aka binne mahaifiyar Sheikh Zakzaky tare da rushe shi da yunƙurin tone kabarin. Allah bai ba su ikon hakan ba. Duk wannan nau'in zaluncin an yi shi ne a bisa wani ƙirƙirarren laifi da ba shi da asali, wanda kuma ya saɓa ma hankali da shari'a. Shi ne cewa wai almajiran Sheikh Zakzaky sun tare wa shugaban sojoji hanya a daidai Husainiya a hanyarsa ta zuwa wani taro. Wannan tarihi ne wanda ya shiga kundin tarihin harkar musulunci da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wannan kuma ya auku ne a 1 zuwa 4 ga watan Rabiul Awwal na shekarar 1437. Wannan ya sa muke tunawa da mummunan zaluncin da aka mana a irin wannan rana shekaru 11 da suka wuce. Muna ƙara jajanta wa 'yan uwa wannan waƙi'ar da ta faru. Sannan muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka matsayin waɗanda suka sadaukar da ransu a wajen taimakon addinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Saƙo daga Hurras Media.